Wattaqu yawman wa ala wadda Allah ke cewa wannan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ranar da wata rai ba za ta amfana da wata rai da komai ba. A wani wuri Allah subhanahu wata'ala da ya kira wannan ya ce rana ce wadda za ta sa yaro tsufa, yoma ya ja'alul wuldana shiba, ranar da za ta sa yaro ɗan ƙarami ya yi furfura saboda tashin hankali. Ɗan ƙaramin yaro jinjiri zai tashi da furfura a wannan ranar saboda tashin hankalin bala'in da zai gani. Wannan ranar ce ake son ki yi ƙoƙari ki kare ma kanki tauhidinki, aƙidanki, aƙidanka, ka tsare ma kanka domin ka samu ka tsira a wannan ranar, ranar tashi alƙiyama. Allah ce rana ce la taziru waziratun wizra ukhra, ranar da wata rai ba ta ɗauke ma wata zunubin wata. Nauyinki mijinki ba ya ɗauke miki, nauyinka matarka ba ta yi ɗauke maka, nauyina ɗana ba ya ɗauke min. La taziru waziratun wizra ukhra, wani rai bai ɗauke ma wani rai, kowa da nashi. Ranar tashi alƙiyama kenan. Ki kiyaye wannan ranar. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a. Wannan rana ce ranar da kowane ɗan adam, ranar da kowane mutum yana cikin firgici. A farkon suratul hajji Allah ya ce ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayan ku, ittaqu rabbakum, ku yi tsoron Allah ubangijinku. Ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi taka tsantsan wajen bin umarnin Allah, ku yi taka tsantsan wajen nisantar hanin Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizan tashi alkiyama al'amari ne mai girma. Allah ne ya halicci al'amarin fa na girgizan tashi alkiyama, amma yana labarta maka kai dan ana ga kawai yana da fa girma fa. Zalzalata sa'a, girgizan tashi alkiyama, shay'un azim, al'amari ne mai girma. Sai Allah ya ce yawma tarawnaha, ranar da zaka ga wannan yinin, tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta gudu, za ta yanke, za ta silale ta bar abin da take shayarwa. Wata da'u kullu za ta hamlin hamlaha, duk wata mai ciki ranar da ta haifi cikinta, ranar nan sai an fi wannan cikin. Tada'u kullu za ta hamlin hamlaha wa taran nasa sukara, za ga mutane a wannan ranar suna cikin magagi, suna cikin maye. Wa ma hum bisukara, ba maye na giya ba ne, ba su sha komai ba, ba wanda ya sha komai. Walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani mai girma. Kuma za ki riske wannan rana fa. Hajiya ki shirya, ka shirya, mu shirya, kowa ya zama to ready. Wannan ranar na nan zuwa. Allah yana labarta maka ita domin ka yi aikin da za ka aminta, domin akwai wanda za su aminta a wannan ranar, kai ma ka shiga cikin wannan aminci. Yana firgitar da kai ne domin ka san abin da ya tanada maka ya kai ɗan adam. Ranar tashi alkiyama kenan.
أعطى.